Ai ECOWAS kan bata ɗauki matakan da za su bulle ba, bata bi hanyar da za ta bulle ba. Domin zuwa a ce a kai ma Nijar hari ba abu ne, ba tunani ne na ƙwarai ba.
To amma wannan ana tunanin cewa shine zama kusan mataki na ƙarshe, idan duk wasu matakai za a bi sun gagara, sannan za a ɗauki wannan aiko.
To a harkar diplomasiya ba a amfani da ƙarfi a mataki na ƙarshe. Tattaunawa ko ina aka je sai an dawo kan tebur an tattauna, shine mataki na ƙarshe. Ko yaƙin aka yi sai an sake dawowa an zauna. Ashe kenan ba yaƙi ne mataki na ƙarshe ba. Wato Bola Tinubu shine chairman na ECOWAS. Bola Tinubu bai san dangantaka ta ainihi tsakanin Najeriya da Nijar ba. Domin yau babu baturen da babu bayarben da ya san dangantakar Nijar da Sokoto. Sokoto ɗai ta san dangantakar ta da Nijar. Mutanen Kebbi ɗai suka san mata nawa aka auro daga Nijar suna nan sun hayayyafa, mata nawa aka aura daga Kangiwa ko Argungu suna Nijar sun hayayyafa. Haka mutanen Jigawa, haka na Kano, haka na Katsina, haka na Borno da na Yobe da na Zamfara, su ɗaya suka san dangantaka su ta ainihi tsakaninsu da Nijar. Amma Bola Tinubu bai sani ba, don can yana can yamma bai san abin da ake ciki ba. Amma duk wanda ya ce a je a kai yaƙi Nijar, to bai kyauta ma Arewa ba, kuma bai kyauta ma Najeriya ba. Idan muka dawo magana yanke wuta, yanke wuta shi ma karya alkawali ne, yankan ƙauna ne, rashin tunani ne. Domin wannan wuta yarjejeniya ce aka yi tsakanin Najeriya da Nijar akan kogin River Niger, cewa Nijar kada ta yi dam akan kogi, saboda idan ta yi dam Najeriya ba za ta samu isasshen ruwan da za ta yi dam ita ma har ta samu wutar lantarki ba. Saboda haka ke Nijar ki yi haƙuri, Najeriya ta yi Kainji Dam. Idan aka samar da wutar lantarki sai a raba, ke Nijar ki samu, mu ma mu samu. Domin idan Nijar ta yi, to ita Nijar ɗaya za ta samu, Najeriya ba za ta samu don babu isasshen ruwa. Amma in Najeriya ta yi, to za ta samu, Nijar za ta samu. Bisa ga wannan yarjejeniya aka yi Kainji Dam, kuma bisa ga wannan yarjejeniya aka ja wuta zuwa Nijar. To yau ka zo ka ce wai saboda ɗai Nijar tsakaninsu can wasu wasu sojojin Nijar sun tumɓuke gwamnatin Nijar, kai kuma saye ni na iya bauta, sai ka ɗau duman magaji da nishi ka ce Nijar kai za ka ƙwato mata ‘yanci, ba ‘yan Nijar za su ƙwatan maka su ‘yanci ba. Kuma da za ka ƙwatan musu ‘yanci, bindiga za ka ɗauka da bama ba mai ka ka yaƙe su. Wani irin ya ƙwatan ‘yanci za ka yi min ka jefa min bam cikin gidana, ka ɗauko yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, sannan ka ce kana ƙwatan ma mutanen Nijar ‘yanci? Haka ake ƙwatan musu ‘yanci? Saboda haka wannan tunani na ECOWAS ba tunanin kirki ba ne. Abin da ake rarrashi, kuma masana sun ce duk juyin mulkin da ya kai awa 24 to ya zama juyin mulki. Wannan mataki wato waɗanda suka amfana mutum uku ne. Na farko ƙasashen duniya, ƙasashen Turai, waɗanda yau in an ce a yi wannan yaƙi, wannan tallafin man fetur da ake cewa an samu kuɗaɗe sun kai tiriliyan guda cikin wata guda ko cikin wata biyu, kuɗaɗen nan za a kwashe a tai a sayo makamai da su Turai. Don haka tun da kun ƙi tallafin man fetur, to yanzu kuɗin da kuka samu za mu amshi. Don haka Turai za ta amfana. Abu na biyu, sojojin Najeriya waɗanda za a damƙa ma ɗimbin dukiya don su su gudanar da wannan yaƙi, general general da kwamandodi, su ma za su unhwana. Mutum na uku shine Tinubu, saboda Tinubu yana ganin juyin mulkin nan da ake yi na ƙasashen Afirka, tare da shi da sauran shugabannin ƙasashen da ba a yi juyin mulki ba, cikinsu ya ɗuri ruwa, suna ganin cewa idan suka bari aka ci gaba da juyin mulkin sojoji, to su ma ba su san inda dare zai musu ba. Saboda haka dukkan su suna kuka ne na mai zurfin idanu. So wannan matakai da aka son a ɗauka na farma Nijar da yaƙi, waɗanga ɓangarori uku ɗai za su amfana, ba za su amfani talakawan Najeriya ba, don za a jefa kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar, wanda shine rayuwar wasu mutane da ke kan iyaka, 'yan Najeriya da 'yan Nijar, za a jefa cikin masifa. Za a jefa harkar tsaro wanda ya damu arewa cikin wata sabuwar masifa, domin yau duk makamin da ka ɗauko daga Libya wanda za ka cago ƙasar Nijar, wanda kullum sai an nuno ma'aikatan tsaro na Nijar sun kama makamai sun hana a shigo da shi Najeriya.
Idan muka fara yaƙi da su, yaushe za su hana a yi wannan? Saboda haka tsaro ma, 'yan ta'addan da ke gudanar da ta'addanci a arewacin Najeriya za a ƙara musu ƙarfi, za su ƙara samun makamai, za a ƙara jefa arewa cikin masifa. Saboda haka wannan ba matakin ƙwarai ba ne, kuma ya kamata dattijan arewa da 'yan siyasa arewa da sarakunan arewa su shirya su je su samu Bola Tinubu su gaya mai cewa wannan mataki da ake son ɗauka ba unhwani zai ma arewa ba, zai cutar da arewa.
To Allah ya kawo mana mafita.